الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما هدروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina roƙon Allah mai kowa mai komai, mai yadda yake so a lokacin da ya ga dama yadda ya nufa, ya taimaka mana wurin faɗin daidai da kuma aiki da daidai kyau. Insha Allah yau muna ranar Laraba 17 ga watan Shawwal, wanda ya yi daidai da hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yadda ya haɗa mu a wannan gari na Tambo mai albarka, Allah ya haɗa mu aljannatul firdaus da rahamar saba don iyawanmu ba. Allah shi muna mawafaka da duk abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Allah ya nisantar da mu ga abin da yake ja mana fushin Allah da azabarsa. Allah muna roƙonka wannan taruwa ta muka sanya mata albarka, ka sa ta zan sanadin gafarta mana zunubanmu da waɗanda suka zo nan da wanda sauti yake kai musu. Allah ka rufa mana asiri duniyarmu da lahiranmu. ‘Yan uwana masu albarka, ni abin da nake so in yi bayani a kan shi zan yi ɗan tattauna ne a kan ma'anar la ilaha illallah. Ita la ilaha illallah ita ce alkawalin da Allah ya kulla tsakanin kowane ɗan adam. Wanda duk ya ci amanar la ilaha illallah a wannan rayuwa ta duniya, To ka shiga ya yi wani Allah wani abu kan shi ne ci amanar kansa da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gani. Yanzu ku ‘yan uwa musulmi, dukkaninmu musulmi muna ikirarin mu mutanen la ilaha illallah ne, amma yawancinmu ba mu santa ba, ba mu san ma'anarta ba, ba mu san abin da ta kore ba da abin da ta tabbatar, ba mu san abin da ta lazimta ba. Ita kuma la ilaha illallah ita ce maftahu darus sa'ada wa aslu dini wa asasu. Ita la ilaha illallah ita ce mabudin gidan aljanna, ita ce asalin addini, ita ce kuma tubalan shi na farko da ake ginawa. Mu sani ita ce alkawalin da Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa a tsakaninmu. Wani bawan Allah daga cikin malamai magabata ya faɗi wasu ababe suna kai 9 ne ni ko 10 a ƙarƙashin wannan abu, yake cewa awwal wajibun alal ibad ma'rifatun haqqul ladhi khalaqahum Allahu lahu. Farkon abin da yake wajaba ga kowane bawa, ga bayi gabaki ɗaya, su san abin da Allah ya halicce su saboda shi. Jima'a, idan mutum ya san abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da shi, shi yake gyara masa rayuwarsa. Kenan mutum ya san inda ya hito, ya san kuma inda zai na. Duk mutumin da ya manta da inda ya hito da inda zai na, wallahi rayuwar shi ta duniya da lahira ba za ta yi albarka ba. Wannan abin malai cewa akhadha alaihim mithaqa lahu, Allah ya riƙa mana alkawali da shi. Sai inda Allah yake cewa alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Muka ce kalu bala, haka nan ne ya Ubangiji. Da wannan alkawali ne wa ursila bihi rusulahu, Allah ya aiko muna da manzanni, wa unzila bihi kutubahu, kuma Allah ya sauko mana da littafansa. Saboda la ilaha illallah ne khuliqatid dunya wal akhirah, aka ka halicci duniya da lahira. Amma a matsayinka na musulmi yanzu, in na tambayi ka la ilaha illallah harafi nawa gare ta? Jama'a, za a toye mutane da yawa ko? La ilaha illallah tana da harafi 9. In ka ɗebe, in ka sanya hamzatul wasali guda 4, tana da harafi 13. Musulunci dan shi ce mana ita kalimatun la ilaha illallah kalimatun nutqi wal ilmu wal amal. Kalima ce da za ka faɗa, ka ilmance ta, kuma ka yi aiki da ita. Amma mutane da yawa sai ka ga sun ɗauki cewa ambatonta koyaushe ba tare da kiyaye haƙoƙinta ba zai tseratar da mutum a gaban Allah. Wallahi ba haka ba ne. Amma ɗan uwa, idan muka haɗa ka da nassosi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma na Alƙur'ani, shi Alƙur'ani dai ba na ‘yan izala na ba ko na Allah ne, sai wanda ya bi shi. La ilaha illallah, Allah ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani, idan baka kiyaye ta ba, baka yi aiki na ƙware ba, ko ka faɗe ta ba ta tashi sama, ba ta tahiya sama. Allah ba zai karɓe ta ba, ma'ana kenan ko ɗan uwana masu albarka ko Allah ba zai karɓe ta ba. Wani malami yake cewa walau nutquha bi adadil anfas, da za ka faɗe ta adadin lumfashin rayuwarka.
Ka san babu abin da ɗan adam ba zai iya kiyaye shi a rayuwar shi ba, ya an ce shi kiyaye shi irin shiɗa shi ko? To da za ka faɗe ta yawan shiɗarka ta duniya ko wata zaharwa kullu samiya, ka faɗe ta kuma komai ya ji ta, duk halitta ta duniya ta ji ta, amma in baka gasgantar da ita ba, Allah ba zai karɓe ta ba. Allah ya faɗa muna a cikin suratul Fatir aya ta 10, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man kana yuridul izzata.
من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا.
Ilaihi yas'adul kalim.
إليه يسعد الكلم والعمل الصالح يرفعه.
Ya isa. Allah Maɗaukakin sarki, sai ka je ka diba a ƙur'anin da yake gidanka, kuma ka je ka dibi tafsirai na malamai, kai sai mu ce maka ma waɗanda ka reda da su. Allah madaukakin sarki ya ce, man kana yuridul izzata, duk wanda yake son ƙarfi da buwaya da ɗaukaka yake neman su, kai shi kake nema a duniya ko, fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wani ƙarfi da bunƙasa da buwaya na Allah ne, gabaki ɗaya daga wurin Allah shi. Sai Allah ya ce, ilaihi yas'adul kalimu tayyib, zuwa gare shi ne kalima kyaukyawa, ai la ilaha illallah, take hawa sama. Allah bai tsaya nan ba, sai ce wal amalu salihu yarfa'u, aiki na ƙwarai ke daga ta. Kana la ilaha illallah kana shirka, la ilaha illallah in ka wade ta so dubu ba za ta amfane ka ba. Mu shine ake kira mu zo mu gyara aqidan mu. La ilaha illallah kinna ba karan banza ba ce. Da manzon Allah ya ce, man qala la ilaha illallah ko khal dakhala al man qala la ilaha illallah khalisan fi qalbihi dakhala aljannata. Wanda duk ya faɗi la ilaha illallah da ikhlasi har zuci zai shiga aljanna. Ba haka ne ba kara zube Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗe shi. Sai ka santa wa amalu bi muqtadaha, kayi aiki da abin da la ilaha illallah ta kumsa. Dan shi Allah madaukakin sarki kira ta kalimatu taqwa allati taqi qailuha min ash-shirki, wadda take kare wanda ya faɗe ta in dai da gaskiya ne daga shirka. Aiki in zai yi kowane iri ne, duk da aikin da Allah ya sa shi sai ya yi ƙoƙari duk niyyar da za ta bijiro mishi wadda ba ta Allah ba sai ya ƙoƙari ya gushe ta. Ba dan shi yasa ikhlasi shike da wahala ga mumini ba. Mumini abu babu abin da yake wahalsar da shi irin ikhlasi. Malamai suke cewa idan ka gama kana aikin da kake kamar kai da ikhlasi kake yi, to baka da ikhlasi, ikhlasin kama yana neman wani ikhlasi akan cikin shi. Amma mun zamna kara zubi, musulmi bai san la ilaha illallah ba. Tana da sharuɗai guda bakwai, tana da nawaqidul islam su ma guda bakwai, ko wata ruwaya guda takwas, wata ruwaya har suka kai shi guda 10 yadda malamai suke bayani. Wannan karatu da muke yi ya ku yan uwa, muna karatu ne na cikin gida fa. Kan mu ɗauki wannan karatu namu mu hidda shi wani waje. Dan babu ta baba sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da su da ahli sunna, duk wata bid'a da kafirci babu wanda ya riƙe mata kumkogaro irin sunna Annabi Muhammad. Babu shakku wanda yake bin Annabi shi yake kan shirya. Amma me ya kamata mu dawo mu san la ilaha illallah, me take korewa, me take tabbatarwa? Dan shi Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafin shi Kitabut Tauhid suke jaddadawa, kadiba fa duk iliminsu, duk zurfin iliminsu, kullum kai kawo suke yi akan la ilaha illallah. Yayi babu ya sami shi sunan man haqqaqa tauhidi dakhala aljannata bighairi hisab. Wanda duk ya tabbatar da tauhidi zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ku sani abin da zai kawo hankalinka kai mumini ka kara Gane cewa al'amarin nan yadda ka ɗauke shi ba haka nan na ba, ba ɗan ƙarami ba ne. Allah da kansa sai da ya mana kashe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah madaukakin sarki, abinda zai baka tsoro ya sa ka kula in kai mai hankali ne. A ƙarƙashin wannan aya, mutanen da Allah ya kira bai ce ya ayyuhan nasu ba, ko cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Sai Allah ya ce mi muminai nawa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi malamai suka ce wannan aya take nuna mana ashe mutuwa kana musulmi ba ƙaramin aiki ba ne. Tunda muminai na Allah ya kira su ya ce ku kuskura ku yi sage gibi wanda za ku mutu face kuna musulmi. Dan shi in ka koma a cikin suratul Yusuf, Allah ya ce wa ma yu'min aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane ba su yi imani da Allah ba illa wa hum mushrikun, sai ka same su suna shirka da Allah. Ƙyan kaɗan ne jaraba za ta same su ba su ƙetare iyaka ba. Ƙyan kaɗan ne daga cikin mutane. Saboda haka ya ‘yan uwa, ka bar kallon wanda ya ruɗe, wanda duk ya ɗauki la ilaha illallah ta kiranta ne ake yi. Kafiran da suka yi zamani da Annabi Muhammad sun yi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. Lokacin da annabi ya kira kafiran Qurayshawa ya ce musu qulu la ilaha illallah, yaya suka ce mishi? Aja'al al-alihata ilahan wahida? Ba haka suka ce mai ba? Haka Qur'ani ya faɗa mana ko? Da ya ce musu ku zo ku haɗi la ilaha illallah, sai suka fahimci da suka ce yanzu annabi kana nuhin mu sanya abin bautanmu ya zamanto ɗaya, duk abin da za mu yi ba ma neman tabarruki a wurin kowa sai ga Allah. Kaga wannan ba karaman magana ba ce. La ilaha illallah a wani wuri Allah ya kira ta husna, don ka gane cewa ita la ilaha illallah sai ka yi aikin da ya dace a kanta ne take amfaninka. Mu komo cikin suratul layl. Fa amma man a'ta wattaqa.
فأما من أعلى واتقى وصدق بالحسنى فإن الجنة هي المأوى فسنيسره لليسرى.
Na'am. Wa amma man bahila.
وأما من خاف مقام وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Wa amma man bahila wastaghna. Na'am, yayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa amma man bahila ko a wa amma man a'ata wattaqa, wanda ya ciyar, ai bazala malihi, ya bazala min malihi, haka suka ce ba dukiyar shi duka ba, a'a bazala min malihi, ya ba da dukiyar shi wani abu daga cikin dukiyarsa, wattaka, ya ji tsoron Allah wurin ba da dukiyar nan tashi. Sai Allah ya ce wasaddaka bil husna, ko al husna la ilaha illallah. Bayan ka ba da sadaka kuma ka gasganta la ilaha illallah, aka binciki aikinka babu shirka, aka binciki aikinka babu riya, to fa sannu yasiruhu lil yusra, da sannu Allah zai sauwaƙe maka zuwa ga sauƙi. Zuwa ina kenan? Zuwa gidan aljanna. Da sannu za ka shiga aljanna. Wa amma man bahila wastagana, amma wanda ya yi rowa ya wadatu da kansa, wa kazzaba bil husna, ko ya Ya ƙaryata la ilaha illallah, fasannu yassiruhu lil usra, da sannu za a sauwaƙe mishi zuwa jahannama. Ashe la ilaha illallah kalima ce wadda ta kumshi ababe guda masu yawa masu mahimmanci wanda ya kamata mutum ya san su. Amma muna zamne yanzu da za ka tare wani a hanya, harfin la ilaha illa har kiran sallah shi kai shi furta ta daidai ma bai iya ba, kuma wai musulmi ne. Wallahi jama'a, mu yi makan mu adalci. In an tambaye kai musulmi ne, kai musulmi ne, eh, kare da kai musulmi ne ko me ka hiso a rayuwarka musulunci, me ka hiso, me ka sa gaba a rayuwarka zaka ce musulunci ko, amma kuma baka san shi ba. Anya waɗanka gaskiya ne? Anya faɗarka gaskiya ne? Ka ce kai musulmi ne, amma kuma ka ƙi neman sanin musulunci. In ka yi nan kai na a kira ka ga aikin musulunci ma ba ka yi. Kana cikin gari za a aikin musulunci, da an tashi sai ka keɓance ka ce na wasu wani. Muna da wannan lalura a cikin gari ba, duk garuruwan ahli sunna muna da wannan lalura. An bar wa'ansu su ɗaya ne ga aikin musulunci, kamar aya ta sabko ta faɗi sunayensu, ta ce da wane da wane in aikin musulunci su ne za su yi. Wallahi mu yi hankali, ga ɗan agaji nan kusa ga Malam Sa'idu. Ya aka to ana cewa kowa shi ba da sadaka. Zaman ɗan agajin nan kusan Malam Sa'idu, in ya ba da sadaka Malam Sa'idu bai ba da ba, bai da lada, ba a bashi wannan lada. Ko ciki guda kun ka hito, kowa aikin shi ne shi ke. In mai aikin kuɗi ya to ka yi naka aiki kai wanda dan me Allah ya ce wabtagi daral akhirati fi ma ataka Allah, ko ka nemi gidan lahira da ɗan abin da Allah ya baka. Lokacin da mutum ya zo ba da miliyon guda, da ya bi kadagonka ka bayar, babu ruwanka, da ikhlasi Allah zai biyan ka. To amma mun yi zamne la ilaha illallah inga wani can shina faɗinta a haukace, ya haukata kanshi, bai faɗin tare da kyau. Tun wurin faɗi ma na farko ya yi zikirin shi don shi ɓata maka rai, ai zikirin Allah don maƙiyin Allah shi ji haushi, na farko kenan. Wanda.